Biyar ne ke cikin haske tun Adamu ba shi ba laka, tun Adam bai aure Hauwa ba, kowai ya musun batuna ya abuka.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mazaɓaɓɓu ku shige a cikin hijabaina, hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga Maulana zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Na rantse an ƙure girma duk sarki ya yi ɗan guntu. Sansanin su a sha makin rufe a sun kere duka mai kwanto zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Gaisuwa gun kogunan haske masu yin zikiri cikin hadara, masu girma masu alfarma, duk wanda yake ku bai tsira zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bayan sun shafe shekaru malala duniyar haske, su kaɗai ne ke ta yin zikiri ba kowa duniyar haske zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ƙage alƙalami sannan ya ƙage allo.
Sani Nasiru. Barka da dare.
Ya alƙalami rubuta min dukkan ƙadarar halittu na.
Ishaq Sani. Zainul Abidina Shehu Bauchi.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alƙalami ya sami ruɗani bai san me zai rubuta ba. Ya faɗi yana ta sumala shekararsa 1000 yana tuba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi
Ishaq Sani.
Nan Allah ya yi
zaki.
Na gode.
nai sai ya ce to rubuta Abin bautar da ba ni ba, ni kaɗai ne ban da mai jamin zaki.
Labaran Abubakar, barka dare. Real Uzairu na Fadima.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ce Muhammadu annabin ƙarshe je ka da mai dubun girma. Iyalai nai abin koyi su ne masana akan komai zaki.
Ali mai annabi ka wuce wargi zaki.
Shehu Royal, barka da dare.
Sannan aka sami zamani da al'arshin mai girma.
Na gode.
Yayi saman da ta yi ƙarko da ƙasa ta wanzu ɗaman ma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Yayi mala'iku sahun farko sannan yayi annabawa nai. Shi'ar alina wajen dama wasu zaɓaɓɓun halittu nai zaki.
Ahmad Ar-Rafidi. Wa alaikas salam.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai sun ka ɗauki hagu maƙiya manzo da ‘'ya'yanai nan yayi wuta da aljanna makoma ne ga bayu nai zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muka zo a alamin zarri ya tattara duk halittu nai. Allah nan ya yi kiran farko ya kiraye dukan halittu nai zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce zaki.
Abbas Umar Uba, barka da dare.
Alastu bi rabbikum qalu ka tabbata shugaban kowa. Su biyar ɗin nan da ke haske taki sun ka riga duk kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Suka amsa bala ga rabbani Allah ya aza su kan kowa. Annabawa sun ka zo na biyu bayan shi'ar su ba kowa zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ga alƙawali akan bayi amanar Rabbu mai girma. Allah ya kira yi sammai ne sama tacce ta yi mata girma zaki.
Ali Mai girma na annabi ka wuce wargi
Aka ce da ƙasa kina ɗauka, tacce afuwar ka Rabbani. Kalli ma dutsen ga mai ƙarfi, a ranar take yayi rauni za.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 7, miladiya 2026. ‘Yan uwa masu mutunci, mun haɗe zama na 103 a cikin jerin majalis ɗinmu na tambaya da ansa. Wannan wani fili ne na musamman da muka zaɓi mu yo kusa ga marayun iyalan gidan annabta, domin idan suna da wata shubaha daga gun al-mukhalifun, in mun sani mu warware musu. In suna da wani tambaya akan addinin su, ta fiƙihu ce, ko ta aƙida, ko ta siyasa, ko tarihi, in mun sani za mu warware musu. Wanda yake buƙatan muna naƙadi, ga mu a gabansa. Mai alwashin mu yi muhawara, ga mu a gabansa. Wannan shine hadafinmu na saman da wannan jalsoshi ɗin na tambaya da ansa. Ba na ji na isa ba ne na zauna, wata mas'uliya ce ta koro ni zuwa ga waɗannan. Gar ka jarraba ni, ba ina cewa na sani ba ne. Ba shiri ne ba mai taken kar a bari ta kwana, tana iya ma shekara, saboda fili ne shu'umi. In an ce al'amari na tambaya da ansa ne, babu mai iya masa sai annabin da Allah ya aiko ko imami masumi. Saboda haka kowa annan gaggetawa yake yi ya wuce. Ya 'yan uwa masu mutunci, koyaushe kafin in faɗa wannan shirin mai tarin haɗari, nikan tunatan da kaina da ku masu saurare maganan Asadullahi al-Ghalib, Haidarul Karrar, Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Lokacin da wani zai masa tambaya, sai ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Ya ce jahilin da yake tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a fagen tambaya da ansa da waninsa. Mafahum ɗin maganan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana nuhin a filin tambaya da ansa, jahili na iya yin kama da malami daga irin nau'in tambayansa. Haka malami yana iya yin kama da jahili daga irin nau'in tambayansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yana cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin a nusan da shi me ake tambayansa, ko kamin ya fahimci me ake tambayansa. Haka kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi abin da ake so a gaya masa. Wayannan irshadat ɗin sun zo muna ne daga imaman tsira, kuma suna nuna muna hudura ɗin filin tambaya da ansa, cewa fili ne wanda kurkusa malami yana iya zamowa kaman jahili, Haka kuma jahili yana iya yin kama da malami a wannan fage ɗin. Saboda haka, ya 'yan uwana masu mutunci, mu yi tambayan abin da zai amfane mu a duniyan mu da lahiran mu. Kada mu tambayi abin da saninsa bai amfanin mu, jahilcinsa baya cutar da mu. Saboda haka za mu buɗe layi kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka saba, za mu buɗe wannan layi in Allah ya yarda. Wanda ya kira ba a ɗauka ba, kar ya ce ba a ɗauka ba ne. A ɗabi'a layi guda muke da shi. Idan wani ya riga ka, to sai dai in ka yi katari, ka yi sa'a, layinsa ya katse ko kuma an ƙare, kana kusa sai ka shiga. Amma dai ba wanda muke ƙin ɗaukan kiransa. Saboda haka in Allah ya yarda, a bisa yadda nake tsammani, layin na gama buɗe shi. Abinda muke jira, tambayoyi daga marayun iyalan gidan annabta, ko buɗaɗɗen muhawara daga waɗanda muka saɓa ma da ra'ayi, ko neman ƙarin bayani ga wani mauƙif namu wanda baka gane ba. Duk dai wannan shi hilin ya tanadi waɗannan, in Allah ya yarda. Saboda haka insha Allah ina tsammanin cewa layin nan ya gama buɗuwa. Abin jira in ku ne masu kira insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna muwafaƙa idan alfarman hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Na'am. Ya Allah. Insha Allah layin ya gama haɗuwa a bisa ga yadda nake tsammani.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi.
Mai alƙalami kafin farko, saka baitukan ga su yi ƙarko. Gidansu Aliyu zan sauko, akwai bashin da.
Ga lamba kira nan Malam Shehu Royal ya kafe.
Mai girma na annabi ka
Mai alaman ƙari 227, sai 95,
Ta tabbata can farko Ali Allah ya yi ya tashi cikin gidan girma,
95 57 0, sai 313 ƙarshe.
Annabi ka wuce wargi.
Tun kafin Adamun farko da an kai duniyar farko, ba jannatu don nufin ramko, kuma ba wuta don nufin narko zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nufi na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata sam baya yin haske zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba a Sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum.
Na annabi ka.
Na san ba wani banda Rabbana, al'arshi ba shi ba suna, ba kursiyu ga Maulana zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai Alƙalami da allo ba, ba masu alfarma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba nesa an kawo da ruɗani, Allah ya ce ma manzona, ya bawa na muradina, ya zaɓaɓɓen halittuna zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Rantsuwa na kai da girma na, in ba ka bazan halittu ba, kwaƙe ka cikin halittu na sai na ƙona shi ba tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Su biyar ne ke cikin haske tun Adamu ba shi ba laka, tun Adam bai aure.
Assalamu alaikum.
Amin alaika salam wa rahmatullahi ya Sheikh.
Na'am. Wa ke magana?
Barka da dare.
Barka ka ne.
Abdulkarar ne daga Tofa Local Government, Kano State, Nigeria.
Malam Abdul Karrar Tofa. Na'am.
Na'am. Na'am. Ya ce ina da tambaya ne kamar guda ɗaya.
To, menene? Allah ya samu sani.
Na'am, da farko ina fitar da mubayi'a ta ga Annabi da Ahlul Bait.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Tsinuwar Allah ta tabbata kan Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da Usman da Muawiya.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Na'am. Ya shehi, tambayar da nake shine yanzu a yanda muke yin rayuwa a musawa ɗinmu, kamar mu a ƙasar mu haka, ko kuma yanda nake, sai yan kamar masu makiyaya sai su zo su yi wa mutum ta'adi. Idan suka yi wa mutum ta'adi irin a gona ɗin nan, sai mutum ya je ya ƙarar su. Sai kaga an yanka wa mai makiyayi ko abin ma dai biyu ne, bayan makiyayin ma ko da mutum ne, mutum haka, sai je sata ma kamar goyon masara kaza ko rogo, dankali, sai a yi mai tara haka mai yawa, ko bai kai kuɗin wannan amfanin naka ba. Ya ce to menene matsayin wannan a shari'ar musulunci ko kuma a dai shi'anci, tunda shi ne addinin gaskiya?
To, alayi halin ita hukuma an sata ne don ta zamo ta samar da daidaito tsakanin al'umma. Kuma an hana zalunci tsakanin wanda aka zalunta da wanda ya zalunci. Abin da nake fahimta, kana nufin cewa bayan an ma mutum ɓanna, kaga shi ya zamo mazalumi. To wanda ya kamata ya shiga tsaka ya tabbatar da adalci, shi ko sai ya zo da nashi nau'in zalunci. Sai ya buga wani ƙadari wanda ya fi ƙarfin ɓannar da an kai ma mai ɓanna. Kaga shi ma yanzu wanda ya zaluncin an zalunce shi. Ina ganin in bai kuskure haka kake nufi.
Haka nake nufi ya Sheikh.
Wannan yana faruwa ne daga ɓacin alƙalci da jagoranci da ya lalace, ya durmuya a cikin zalunci da cin hanci da rashawa. Shi yake haifar da wannan, amma shari'a bata yadda ba a cutar da abin zalunta da wanda ma ke zaluncin. Kowane su shari'a ta kiyaye haƙƙinsa ne. Saboda a duk lokacin da wani da dabbobi ne suka yi ɓanna, aka saka tara saman abin da sun ka ɓata, zalunci ya shigo. Yanzu wannan zalimu ɗin shi ma ya koma mazalum.
Na'am.
Allah ya muna jagora.
Amin.
Ta mun gode.
A cikin ce.
To muna godiya.
To ina godiya.
To insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Na'am.
Amun lafiya.
Alhamdulillah. Ah?
Amun lafiya malam.
Mun ansa lafiya lumi.
Amun lafiya.
Lafiya lumi, muna jin ka.
Ina gaida, ina ba da gaisuwa.
To na gode sosai. To insha Allah. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya. Hudu ne wanda ya maka tambaya ta rana ta yau.
Ai na ba wace irin tambaya ce? Mun suka min tambaya rana ce da yawa ne, ban kiyaye ba.
Kamar wanda na ce irin na wannan wanda ake yin irin nan na da.
Wanda ake ni?
Wanda kamar za a ga irin na da mace. An kinda ta ya.
Ba mu ba mu
Kamar dai ana dai kamar dai tsari ne haka.
Ni ban gane.
Alo?
Eh, wace magana kake yi ne? Ba a jin ka da kyau, Malam Hudu.
Magana tsari wai.
To.
Kamar tsari da aka ce tsari ya wajibta akan kowanne. Akan shi ne muke to kuma wani malami na ji ya ce duk wanda bai yi ba tsari sai ya shiga wutar jahannama.
Mun ji. Muka ce maka shin shina nufin, saurara, Shin yana nufin irin tsarin da suke yi ɗin nan, a sa mace cikin gida a kulle, ko da daddare sai cikin dare ta in za ta je ziyara ko wani abu da ya kama da wannan, koko a'a na yake nufi?
Akan shi ne muke. Yawwa, shine haka nan ne.
To alaji kan malam, shi dai addini abin da ya gindaya ya hana tabarruji. Ma daman mace za ta fita Da ba tare da ta bayyanar da mafatin ɗinta da lullubinta ko da hijabinta da izinin mijinta, to wannan shirme ne irin nasu. Ai babu wani wanda bai tsari. Almuhimmu shine matan nan ta zama tana hita irin ta shari'a, kuma in za ta fita da izini take fita. Su ko irin abin da suke nuhi wanda ake zuwa a kawo turamen atamfa da mi a ce an sa mata kubli, mace ta zama ta yi shekara bata leƙo bakin ƙofa ba, wannan ai zalunci ne. Wannan gidan yari ne, ai wannan gidan yari ne.
Kamar dai mace in ta fita da lullubinta da hijabinta da izinin mijinta babu matsala.
Mun kare da wannan zancen, malam, na gaya maka.
Madalla.
Mun gode. Ka san su wa'annan mutanen yan wa'azin turmi, wa'annan radikalawa ne, komi nasu sai sun wuce iyaka, kuma inda ya kamata su yi iltizami ɗin addini zan ba su iltizami ɗin addini ɗin. Saboda haka wannan shirme ne, suna cutar da zaluntar mata ne da irin wannan usulubin nasu wanda suke yi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. In dai mace tana da iltizam ɗin hita da shari'a da izinin mijinta, babu wanda ce ka sa mace cikin gida ka rufe da makullai, ba ta ita ta yi shekara ma ba ta leƙo bakin garka ba. Wannan zalunci ne.
Na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mazaɓaɓɓu ku shige a cikin hijabaina. Hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga Maulana zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Na rantse an ƙure girma, duk sarki ya yi ɗan guntu. Sansanin su a sha makin rufe a sun kere duka mai kwanto zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Gaisuwa gun kogunan haske masu yin zikiri cikin habara, masu girma masu alfarma, duk wanda yake ku bai tsira zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bayan sun shafe shekaru malala duniyar haske, su kaɗai ne ke ta yin zikiri ba kowa duniyar haske zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ƙagi alƙalami sannan ya ƙagi allonai, ya alƙalami rubuta min dukkan ƙadarar halittu na zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alƙalami ya sami ruɗani bai san me zai rubuta ba, ya faɗi yana ta sumala shekararsa 1000 yana tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi
Malam Umar Shehu Abdulkarar, na gode.
Allah ya yi To rubuta min ba abin bautar da ba ni ba, ni kaɗai ne ban da mai jamin zaki.
Amin.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ce Muhammadu annabin ƙarshe je da mai dubun girma. Iyalai nai abin koyi su ne masana akan komai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Sannan aka sami zamani da al'arshinsa mai girma. Rabbi yayi saman da ta yi ƙarko da ƙasa ta wanzu ɗamamma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Yayi mala'iku sahun farko sannan yayi annabawa nai. Shi alna wajen dama wasu zaɓaɓɓun halittu nai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nasibbai sun ka ɗauki hagu maƙiya manzo da ‘'ya'yanai, nan yayi wuta da aljanna makoma ne ga bayu nai zaki.
Aliyu mai girma Na annabi ka wuce wargi
Muka zo a alamin zarri ya tattara duk halittu nai. Allah nan yayi kiran farko ya kiraye dukan halittu nai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alastu bi rabbikum qalu ka tabbata shugaban kowa. Su biyar ɗin nan da ke haske taki sun ka riga duk kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Suka amsa bala ga rabbani, Allah ya aza su kan kowa. Annabawa sun ka zo na biyu bayan shi'ar su ba kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ga alkawali akan bayi, amanar Rabu mai girma. Allah ya kira yi sammai ne sama tacce ta yi mata girma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Aka ce da ƙasa kina ɗauka, tacce afuwar karabbani. Kalli ma dutsen ga mai ƙarfi a ranar ta kiyaye rauni zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Jahili mai kutsa ruɗani ɗan adam ya ɗau amanar tan, amma san bai kiyaye ba ya warware alkawar tuntun zaki.
Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Alaikum. Lafiya a yau?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, kwana biyu ina so zan kira ne ta'aziyar rasuwar mama.
Okay. Haka nan ne. Na gode da kulawa.
Allah ya kanta.
Amin. Amin, na gode. Na'am.
Sunana Mamuda Ibrahim daga garin Azare.
Mamuda?
Ibrahim.
Okay, Mamuda Ibrahim.
Eh, Azare ba.
Azare, na'am.
Azare.
Na'am. Na'am.
Malam, ina da tambayoyi ne guda biyu.
To, Allah ya sa mu sani. Na'am.
Amin Allah. Malam, ta farko akan maganan tafiya ne. Hello?
Na'am, muna jin ka.
Yawa malam. A mazhabin na Ahlul Baiti shine idan mutum zai yi tiya ba kala ɗaya ba ne ta sunna, inda a mazhabin mu shine za ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai kai salatu wa annabi. Bayan ka idar da wannan, idan za ka yi raka'a ta biyu za ka yi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, haka ne ko?
A ba haka ba ne. Domin ka zo da tafiya ne, ka zo da shahudi ne, ka zo da shahada biyu ne. A ka'idan shahada kwara uku ne. In babu wannan shahada a salisa, baka da bambanci da basalafe. Bayan shaida da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, akwai wa ashhadu anna aliyya ni'mal wasi. Domin duk ɗan shi'an da ya yarda cewa wai baya daga cikin iƙama da kiran sallah, to kamar yana tabbatar da shi ɗan bid'a ne. In dai baya ciki, to dan me kuka zo da shi? Kamar ka yarda kana bautan Allah ne da wani abin da bai da asali. Sannan ba abin da yake inshadin muke da suna wulaya wanda ya raba ka da ahli sunna illa wannan ashhadu anna aliyya waliyullah, shine bambancin ku. Ba ahli sunna basalafin da bai yarda da ashhadu an la ilaha illallah ba, babu basalafin da ke bai yarda da ashhadu anna muhammadar rasulullah ba. Sun rashi wulaya ne wajen ashhadu anna aliyan waliyullah. Saboda haka Kasancewa akwai shahada a salisa. Ina fata malam ya fahimce ni.
Malam, na fahimta sosai.
To mu je, sai mi kuma?
Ina godiya. Sai tambaya ta biyu kuma akan akwai wani ɗan uwa ne shi ma wani ɗan Shi'a yake min tambaya akan ya ga mun yi jam'i da ni da wani rafidi liman, mu biyu ne muka yi sallah, shi yana gaba, ni kuma ina bayan sa. Sai yake mun salam ya me yasa muka yi wannan sallah. Sai nake ce masa gaskiya a cikin zahiri gaskiya na mazhabin mu na Ahlul Baiti wacce ya take. Amma zan tambayi malami na, insha Allah zai warware mana komai, shi ma ya fahimci abin da yake.
Kamar ina fahimta kun yi sallah ku biyu ne, ɗayan liman ɗayan mai biya.
Na'am.
Sai ya ga ɗaya a gaba ɗaya a baya.
Eh.
A lokacin da za a yi sallah liman yana ɗara, in mutum biyu ne liman yana ɗara mamu, mamu baya daidaitawa da liman, baya shiga gaban liman.
Na'am.
Ban sani ba in ba wahami na yi ba a cikin da daɗewa, kamar na tsayu akan wata magana na wani sahabi da ya fara haɗa kafaɗun masallata. To amma zan sake duba abun saboda tsohon karatu ne, tana iya yiwuwa na samu wahami a kansa. Amma alayi halin duk sanda za a yi sallah irin haka dole mamu ya zan ya ɗara, dole liman ya zan ya ɗara mamu a wajen yin sallah ɗin. Yadda suke yi ɗin nan a daidaita kafaɗa ba a yin haka. Mamu bai daidaita da liman, bai shiga gaban liman. Dole wanda a imam ya zan akwai wannan tazaran tsakanin shi da wanda yake bi sallah, komi ƙanƙantanta ya kamata ta zama akwai ta.
Na'am.
Wannan kenan. Saboda haka abin da kuka yi kun daidai da fiqihun Shi'a. To sai me?
Yawa, sai kuma malam tambaya na biyu akan shi kuma auren mutu'a ne. Mun yi maganar da shi nake tabbatar masa da cewa babu maganar auren mutu'a tsakanin saurayi da budurwa matuƙar babu sanin iyayenta a ciki. Shi kuma sai yake tabbatar da cewa a'a, ai ko da budurwa ce za ka iya ba ta sadaki ku yi maganar shirya da komai da komai ya yi. Shi ne nake so a ƙara warware mana shi ma wannan don ya tabbatar da.
Wanda kuke magana da shi Shi'i ne ko menene kake magana?
Shi ne.
Abun da ake itibari, ita budurwa bata mallaki sha'anin kanta ba, tana ƙarƙashin waliyanta ne. Na ɗaya kenan. Kuma yana yiwa wannan jama'an da take rayuwa irin masu itibari da budurcin mace ne. Kaga in ya zan ka aure ta ba da sanin waliyanta ba, wataran suka aurar da ita, ita kuma an taɓa saduwa da ita, kaga ƙura za ta tashi. Wannan yasa shari'a ce ba a yadda da auren mutu'a da wadda take budurwa ba sai da izinin iyayenta. Amma wadda take bazawara ce ba ta buƙatan izini daga waliyanta ko shaida daga wani ko waye shi. Wannan shine.
Amma malam ba in dai ba wai za a samu matsala daga wannan ba ne za ka iya yin auren kenan, in dai ba wai ana tunanin wannan matsalan kar a je a ƙara aure akan aure ba, za a iya yi.
Masalan akwai irin waɗansu matan da sun riga sun fita layi. Ba a itibarin budurci gare su dama asasan. Akwai su da yawa. Saboda wannan dai shine abin da shari'a ta aje. Ma daman macen nan tana ana itibarin da tana ƙarƙashin wasu auliya ɗinta, ba ta taɓa aure ba, ba a auren mutu'a da ita sai da izinin su.
Na'am.
To insha Allah. To muna godiya. To insha Allah. Na gode sosai. To insha Allah. Muna godiya.
Ma'aikina bisa dukkan annabawa ne da mala'iku masoya na zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ɗora alƙawali kan Muhammadu na gaban kowa. Mai wulaya alimi na biyu ya zanci lasa akan kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Su sun kafi duk halittu kaf, kowa ya yarda bai ja ba. Mala'iku da manzanni sun yarda ba sa yi gaba ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Annabawa sun riƙe ƙamƙam ga wulayar annabin ƙarshe. Sun amince ba da wasa ba za su girmama annabin ƙarshe zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya sanya shaidu ne ga alƙawali akan kowa. Riƙon manzo da ‘ya'ya ne ya zanci las akan kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mala'iku ku yi shaida kan halittuna. Ran ƙiyama kar su ce samsam sun mance alƙawar ɗina zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muka zo ki a alamul mulki wannan duniya.
Za mu ɗan yi wani ɗan ƙarin tunatarwa. Akwai wani basalafe ga yanan ko Jibril Abdullahi Asadus Sunnah Jos. Malam Jibril Abdullah, ba ma kula tambayoyin da aka yi muna akan comment section a kai tsaye irin haka, ba ma kula su. Wannan fili ne na tambaya, tunda har kai zakin sunna ne kuma ga ka kana kallon mu, ka kira sai ka ƙalubalanci abin da bai ma ba. Wannan shine ka'idan mu. Amma wannan kana ɓata makanka lokaci ne da waɗannan tambayoyin naka marasa kan gado. Saboda haka ka zan zaki ɗin, ka kira mu, ga ni zaune gaban ka. Ai in kana da siƙa da kanka, ka yadda da aƙidanka, ga ni zaune gaban ka, ka kira ni mana. Ka kira. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yamma.
Ah, barka ka dai, wa ke magana?
Sajjad Abubakar Sadiq daga
Sajjad.
Abubakar Sadiq daga Potiskum.
Abubakar Sadiq.
Na'am.
To, muna jin ka Malam Sajjad.
Na ina da tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani. Na'am.
Game da sallah. Mutum ya samu an yi raka'a biyu. An yi zaman tafiya, to da ya tashi ya ƙaro raka'arsa guda ɗaya, misali sallar magariba sai ya ƙara raka'a ɗaya. Da ya ƙara raka'a ɗaya, shin na ga wasu suna yin ƙabli ko ba'adi a wannan gaɓar bayan sun idar, wato a zaman sai sun yi tafiya. Wani yana zama ya yi kamar uku, ya yi zama kamar uku misali. Ya samu ɗaya sai ya ƙara ɗaya sai ya tafiya. Sai ya ƙara ta uku wadda ba karatu sai ya sallama. To sai na ga wasu suna mai da goshin su haka suna ƙara su. To ban san wanne suke yi ba, shin ƙabli ce ko ba'adi?
Gaskiya malam, abin da na fahimta yalla baka bibiyi yadda ake yin sallah ba ne. Domin dama shi wannan hilin mun sha faɗi cewa mun fi karkata ga amso shubuhohi da waɗansu ababuwa da suke kharish. Muna ga duk waɗanda suke iya kira a wannan wurin sai dai waɗansu ababuwa na masu shubuha game da sallah, amma dai irin waɗannan tambayoyin mun sha amsa su, amma kai baka ma gano abin ba kwata-kwata. Ya za a yi wanda ya yi sallah dan yana masabuki kuma ya zama ka zo da wata kalma ta ƙabliya ko ba'diya ne, shi kanshi istilahi ne na ahli sunna. Amma ban sani ba shin kai ɗan shi'a ne ko ahli sunna kamin mu yi magana tukuna. Ka yi haƙuri.
A ni ba ni ne.
Eh?
To gaskiya Malam Sajjad, ina baka shawara ka je ka koyi asalin sallah ɗin, domin irin wannan maganan da ka zo da ita ya nuna akwai damuwa. Amma bari in gaya maka yadda maganan yake. Shi dai wanda aka tsere ma a sallah, dan an tsere ma a sallah baya saba sunnarka ta sallanka, ba ta sabawa dan biyan liman. Misali, don liman yana da raka'a biyu, kana da raka'a ɗaya, in ya zauna ya yi tafiya, ba za ka yi tafiya ba. Farkon sallah baya komawa ƙarke, ƙarke baya komawa farko. Dan kana masabuki an tsere maka. Saboda haka tana yiwa abin da Sajjad bai gane ba. Kana ganin waɗansu suna yin sallah, bayan sun ƙare suna yin sajadatai shukur. Sai ka ɗauki waɗannan sajaddun godiya a matsayin wata sallah da ahli sunna ke cewa ƙabliya ko ba'diya. In kuwa haka ne ya faru, to kaga kana nesa ga koyon sallah asasan, baka gane ba, baka koya ba. Saboda haka na ɗaya dai, Malam Sajjad, ba mu amfani da wasu kalmomi na ƙabliya da ba'diya a istilahin fiqhun Shi'a, gaba ɗaya babu shi.
Na'am.
Babu shi. Ba na kore ma akwai sajaddun gyaran sallah ba, ban kore ma ba, amma da istilahin qabli da ba'di a duniyan Shi'a babu wannan istilahi a fiqhun mu, babu shi.
Na'am.
Sai dai sajadatai sahau. Saboda haka yalla baka gane ba ne, kaga wanda aka yake masabuki ne, bayan da ya ƙare sallah sai sajaddu biyu na godiya Allah da Shi'a suke yi, sai ka ɗauka wani abu yake da a Malikiya ake kira ƙabliya ko kuma ake kira hibadiya. Tana yiwa haka ne ko?
Eh, haka ne.
To kaga kenan akwai damuwa, Malam Sajjad, inda ka bibiye da ake yin sallan asasan baka faɗa wannan ruɗu. So daga shawarar da zane baka, gaba ɗayan mu an turo mu yi ibada ne. Shi wannan janibi ya kamata duk wanda kai irin mustawan mu ya wuce wayannan ababuwa, ya zan ya san su. Saboda haka Malam Sajjad, dorar da ka je ka iske liman yana sallah ya tsere maka, misali sallan magriba, ya yi raka'a ɗaya, kai yi raka'a ɗaya tare da shi, ya yi raka'a ɗaya, kuka zo yana raka'a ta biyu, kai kuma kana yin ta ɗaya, to in ya zauna wannan wurin baka yin tahiya, za ka ɗan ɗaga sama kaɗan.
Na'am.
In ka ɗaga sama kaɗan, sadda ya miƙe kuka tashi aka zo da ka koma zuwa da karatunka na sura da Fatiha, in ya zo zama na ƙarke da yake yi, kai ko nan za ka yin zama na biyu, sai ku yi tahiya. In ya sallame sai ka zo ka kawo raka'a ɗaya. Me magana ƙabli da ba'adi saboda Allah, Malam Sajjad? To, saboda haka gaskiyar magana ina baka shawara ka koma ka koyi yadda ake yin sallah, domin waɗannan matsaloli ne basiɗai ka faɗa cikin su, nashi ne daga sakaci daga koyon yadda ake yin sallah ɗin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wancan layin ka bai da lahiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Allah. To, malam, ka kira muna ta sallama. To, layin nan naka akwai damuwa. Salamu alaikum.
Ruɗani domin ya jarabci bayi ne a ga mai.
Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, barka dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Amma alaikum salam. Barka dai.
Wa ke magana?
Umar mai lafiya da Katsina.
Layin nan naka bai da kyau.
Umar mai lafiya daga Katsina.
Ok, Umar mai lafiya. To.
Umar mai lafiya da
Mun ji, mun ji, daga Katsina. Akwai tambaya ne?
Mai lafiya daga Katsina.
Akwai tambaya ne?
Wani nan da aka rasa ne kamar ina so in ma gaisuwa.
Ban ji ba.
Allah jaddada rahama ga mahaifiyarmu.
To, amu amu. Malam Umar, na gode. Na gode.
Mahaifiya da ta rasu, ina so in yi gaisuwa.
Ok, to na gode sosai, na ji ka, eh, na ji, ina godiya sosai. Amu amu. Amu, Allah ya karɓa. Na gode sosai.
Layi na dai bai da kyau sosai, na so in yi tambaya amma dai ban ji sosai.
To. To, ba komai. Lalle layin bai da kyau. To, muna godiya sosai. Mun gode, Malam Umar. Muna godiya. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Ana magana da Sani Nasiru.
Malam Sani Nasiru.
Almajirin ka ya Shek, barka da yamma.
Barka ka dai, Malam Sani. Na'am.
Da farko ina ƙara jaddada wilayata ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti alaihimus salam.
Tsinuwar Allah da la'anar Allah su tabbata ga maƙiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'ana wabila. Na'am.
Yawa, Malam, ina da tambaya guda uku.
To, na ɗaya.
Na'am, game da wata wannan baiwar Allah Rabi'atul Adawiyya, ina jin yadda malaman Ahlus Sunna suke ta batu a kanta. Ma a karatukan garin kankin
Ban ji ba?
Zayyada Maryam da Maryam al-Azhar. Tambaya ta biyu. Kakan kiran Sayyada Maryam da Maryam al-Azhara. Sai na uku da na ji shi ma kana kiran Annabi Ismail Zabihullah. Yawwa, su ne tambayoyin malam a taƙaice.
Ok, to. Malam, ita wadda ake kira Rabi'atul Adawiyya wata shaksiya ce ta wata mata da aka ce sufiya ce, tana bisa ga me yake da suna manhaji na tasawuf. Kuma ban ga wani dalilin da yake kawo rabiɗanta da shi'anci ba. Na'am. Al'allama, waye nake so in ce ya zo da labarin ta, Ni'matullahi Aljazairi ridwanullahi alaihi, ya ambace ta a cikin littafinsa Al'anwaru an Nu'maniya, amma ba wata shaksiya ba ce shi'iyya da abin da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, sufiya ce, ba sufiya ce. Maganan da kake tambayan kiran Maryamul Azra, ana nufin wadda take budurwa. Ka gane abin da ake nufi?
Eh, na fahimta.
Okay.
Na fahimta.
Kiran Ibrahim alaihi salam, kira Annabi Ismail Zabihullah alaihi salam, ai shine wanda Annabi Ibrahim alaihi salam yayi mafarkin ya yanka shi, kuma mafarkin annabawa wahayi ne. Sai Allah ya fanshe shi da Imamu Husaini alaihi salam, sai Allah ce wa fadainahu bi zibhin azim. In ka koma a wajen huɗuban Imamu Aliyu Zainul Abidina da yayi a fadan Yazidu a Sham, yana cewa ana Ibnu zabihaini, ni ɗan yankakku biyu ne, ma'ana ɗan Annabi Ismail Zabihullah kuma ɗan Husaini Zabihullah, bi ma'ana wahid. Ma'ana Ibnu zabihaini yana nufin ɗan yankakku biyu, da haka shi Annabi Ismail alayhi salam ana mai take da Zabihullah. Ka gane abin da ake nufi?
Na fahimta, malam. Allah ya saka da.
Amu amu malam, na gode.
Allah ya saka.
Ok, na gode sosai, malam Nasu.
Allah ya ji kan hajiya.
Amu amu amu, na gode. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Barka.
Barka ka dai, wa ke magana?
To, sai ne sai daga Kano.
Gaskiya ba a jinka sosai.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna na Hussein Sa'idu daga Kano.
Basirwa?
Hussein Sa'idu daga Kano.
Ka yi haƙuri, ba a jinka ne. Husaini Sa'idu, Kano.
To, malam, ina tambaya guda ɗaya.
To, me tambayan?
Kamar mu nan Kano. Akwai wani ba Allah ana ce masa Sharif Al-Alawi. To, mai malam, mai kamar mu wani ni zai dan shi'a ne gaskiya malam. To menene ma ga kakan tafiyar sa?
Ban cika damuwa da ko taƙayyim ɗin rijal ba, hususan a nahiya na ban cika kula da mawaƙib ɗinsu ba, irin wani malam wane kaza ba bai dame ni ba. Galiban in kaga na yi magana, to idan wani ya faɗi wani abu wanda nake ganin ba daidai ba ne a shi an ci wannan, zan zo in yi magana. Amma haka ɗai in yi taƙayyim ɗin wani mutum akan nashi matafiya bai dame ni ba, sai dai ni a damu da ni. Amma in ka lura ba ni damu da waɗansu ba, ba na kula wannan in ce dan me yake kaza da abin da ya kama da wannan. Nikan bar kowa akan manhajinsa. Aha, in akwai tambaya ka bani, in kuma akwai tambaya ne ko yalla ya gayi wani abu da ke son ƙarin bayani a kai, zan maka. Amma taqyim ɗinsa ɗin nan, wannan ba sha'ani na ba ne.
Malam, kamar na ga shi'a mu kamar ana misali gaskiya mu na kamar yana cewa Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Kuma kaga mu a gurin ba haka ba ne. Ina ji to ya ban yake akan wani abin da yake yi.
Ta yana iya yiwuwa yana faɗa ne akan taƙiyya, don akwai waɗanda tana iya kamawa su yi. In ka kalle ni, inda nake rayuwa bai yi daidai da inda suke rayuwa ba. Tana iya yiwuwa, amma zai zama wato kuɗa mai kan turuwa. Alal aƙalla ɗan shi'a ko a halin taƙiyya ne, to ya bar Abubakar, in ba fallasa to ga ya yabe shi. Amma abin da ya dace da Abubakar a mai fallasa don al'umma ta gane maƙiyin Allah ne, munafikin Allah ne. Amma in fallasa ba ta samu ba, to ga a yabe shi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne. To amma da yake da waɗansu da yawa da suke bisa manhaji irin na takaribi da wahada, za ka ga suna kutsa ma irin wayannan maganganu. Wani abu ne ma'alumi gun wanda mun san su da iri ne. Amma dai iya abin da ya dace wa wanda ke hawan mimbarin Ahlul Baiti, in dai bai iya fallasa Abubakar da Umar, to ga ya yabe su, ya bar su ba yabo ba fallasa din. Yawwa. Na gode.
Kuma tambaya na uku.
To menene?
Malam, sai malam, kamar ni ga gaskiya da ni ɗan shi'a ne sosai. Ina bin tafiyar Malam Ibrahim Zakzaky. To babana ma haka. Kuma daga baya gaskiya kusan shekara kusan 2 to ina sauraron, ina bibiyan abubuwan da kake gaskiya. Gaskiya ina jin daɗi, kuma sannan gaskiya ina fahimta. To sai kamar yake ganin cewa kamar in sai zan yi mar wannan kuma wani da sauran sai kamar tafiyar tawa ta sauyi, kamar ya san dai kamar kuma kuna kan kuma dai kamar cewa na bar abin da kamar shi ya ga yana yi, ni kuma na ɗau wallahi na daban. Wannan sai da mata ya me ya kamata ne in ji akai?
To, ban baka shawaran ka je da wani takon da zai kawo ma saɓani. Amma naka ne ka bi aƙida ingatatta. In ka san wannan abu ba daidai ba ne a addini, dole ka bar shi. Don tsira kake fata, domin shi mahaifin nan naka, ran da ka shiga raminka kabarinka bai kwana makabarta dan ka. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka in ka san wannan hanya ko shekara 100 nawa an kai samanta, in ka gano ba daidai ba ne, ka bar shi da hanya ta yi. Amma ban baka da shawaran ka buɗe hanyar jayayya da shi ba. Sha'ani ne itiƙadi, ka zama cewa kana da itiƙadin ganin ga abin da daidai, iya wa'annan ababuwa da kake ganin ba su da asali ka dinga jaye musu.
Ha a rabu lahiya.
Yawwa, na saka na yi.
To, muna godiya sosai malam. Na gode sosai. Amin, amin, ina godiya. Na gode. To, insha Allah.
A halitta mai sifar laka, shi Muhammad na cikin haske, alamul ashbahi tsatsarka zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muhammadu shi da ‘ya'yanai suna zikiri cikin hadara, farkon duk masu yin zikiri ga Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, barka da dare, an wuni lafiya?
Alhamdulillahi.
Ya ƙoƙari?
Sai godiya Allah.
Masha Allah, malam, na da tambaya ne.
Wa ke magana?
Kana magana da Nazir a Kano.
Nazir?
Nazifi Musa Kano.
Malam na mun ji Malam Nazifi Musa Kano.
Fatan ku lafiya malam.
Alhamdulillah. Na'am.
Malam, tambaya ta nan dama shi ne, na ji malaman Ahlus suna yawan faɗin cewa wai Abubakar wanda za a hijira daga Makka zuwa Madina, wai da shi aka tafi. Shin wai tare da Annabi suka tafi ko dai tafiya su yi ma kawai?
A'a, mun sha bayanin cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai yi hijira tare da Abubakar ba. Kuma a wannan mawqif Buhari ma yana tare da mu. Bai Annabi Abubakar bai hijira tare da me ke so manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. Ko da manzo sallallahu alaihi wasallam yi hijira, Abubakar da Umar sun riga sun yi hijira tare da Salim Maula Abi Huzaifa. Dan haka Annabi Rahama ya je ya sadai sun jira manzo sallallahu alaihi wasallam a Quba ne. Kuma a wannan wurin shi Salim Maula Abi Huzaifa, saboda ya fi su surori da ayoyin Qur'ani, ya fi su hadda da yawa, shi an limamin Abubakar da Umar. Saboda haka Bukhari ya zo da riwayan. Ba yadda kuma za a yi Abubakar a lokaci ɗaya yana Quba kuma yana tare da Annabi Rahama a cikin kogo. Da haka wannan daula ne Umayya Abbasiya suka yi taka rawa wajen ɗaga darajar Abubakar, suka juya asalin wanda ya zama jagoran manzala sai salma wali a wannan hijira, Abdullah bin Arqit, suka maida shi Abubakar. Ina fata mala ya fahimce ni. Kuma Buhari kansa ya zo da wannan riwayar da ke nuna Abubakar yana Quba kafin manzo Allah ya zo wajen, kuma ba su iya jira ne wurin ba ma suka wuce gaba.
Gaskiya.
To sai me? Na'am.
Yawa, na ce mana sai wata tambaya ta ma kusan irin wani ɗin ce, wani ji shi ma wani malamin da yana bayani akan wani na Kano yake cewa wai Umar ɗan Khattab wai ya auri ƴar Imam Ali. Yake tambaya wace ce daga ciki.
Malam, mun yi ta maganganu a kai a cikin karatuna na Zulamatu Zahra salamullahi alaiha, na yi kaman zama uku zuwa huɗu akan ƙadiyan wannan aure ɗin. Kuma mun faɗa musallama majidali ya aure ta, muka ce ai Usmanu ya auri ɗayan annabi biyu, ya fita daga zama munafuki. Idan Umar bin al-Khattabi ya auri Ummul Kulsum, ya hana ya zan azzalimi makashin Zahara? Ya goge tarihin? Ya goge tarihin, ya kwaci hilafa ilahiyya, ya ba da ta ga bakon haure Aduwullahi Abubakar, ya canza wannan? Saboda shirme ne kawai. Kuma mun kawo dalilai da cewa ƙarya ne. Ya auri matar da ake kira Ummu Kulsum bintu Jarwal, ita ce matar da Umar ya aura. Ko dai nusakh bisa kuskure, ko da gangan aka ce imamu ya auri ɗiyar Fadima Zahara salamu a shekarun da aka faɗa da aka nemi auren, cakwaken mai yawa ce. Ka je ka nemi wannan karatun nawa. Illa ban san daga wajajen na 30 da wani abu na tattauna mas'ala ɗin akan wannan ɓangaren wannan aure ɗin. Mun kare wannan magana tun sama ga shekara 7. Ka je ka nemi karatun. Na'am. To sai me?
Da wace malam to shikenan dai.
To muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam, mun gode.
Mun gode sosai. To, amu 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 amu.
Ka wuce wargi zaki.
Sun gargaye duk bayu wajen bauta ga Rabbani, dubannin shekarun haske na ibada babu saɓani zaki.
Aliyu mai girma na
Assalamu alaikum. Eh, barka ka da wake magana?
Kana magana da sai daga Zaria.
Da Allah ka ɗaga murya, wake magana?
Na'am, kana magana da A Uzuri na Fatima daga Zaria.
Okay, eh, Uzuri. Na Fatima.
Na'am.
To, ka Zaria, na'am. Na'am.
Na'am. Malam, da idan ina zan da wala ta zanar da iyalan gidan.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait alaihi wassalam.
Kuma ahli Saqifa da Banu Umayya kafatan gaba ɗaya har yanzu.
Haka, la'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Na'am, malam, ina da tambaya ne guda ɗaya zan ce ko ƙarin haske akan wani tarihi da yake zuwa mai tarihi.